إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بايك إلى من سلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladiya 2025. Cikin yardar Allah mun ƙara haɗuwa a wannan masallaci na Millatu Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabar So na Kawaji, domin ɗora da ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 91 ko? Eh, 97, afuwan. Waje 97 a cikin suratul Nisa. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
إلا المستضعفين.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
فأولئك
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
نعم.
وكان الله عفوا غفورا.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم. Waɗannan waɗanda idan mala'iku suka je karɓar rayukansu suna masu zaluntar kawunansu, wato ana magana akan waɗanda suka doge suna da dama akan su yi ƙaura su yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dai su bi shi daga baya, to amma sai suka noke suka ki tafiya. Shi yasa kace suna masu zaluntar kawunansu, sun zalunci kansu ne ta wato ƙin aikatawa. Mutum ya aikata aiki wanda yake yana da damar yin aikin, amma kuma ga aikin ya wajaba a kansa, sai dai kuma ya ƙi aikata. Da haka sai suka bar wannan hijira, alhali kuma wajabat alaihim, ta wajaba a kansu, saboda wannan ce za ta ba su dama in suka bar inda suke nan, tunda a takure suke, ba za su yi ibadar ba, ba za su samu sakewa ba, to su tafi inda za su samu walwala, su samu kwanciyar hankali. To sai su noke su ki tafiya. To wannan kun ga ya gwada kenan ba sa son su tafi domin su je su aiwatar da abin da ake buƙata. To don haka idan sun zo za su dinga cewa da su fi makunto, yaya labari, ina kuka kasance, ina labarin addini, kun motsa, me yasa ba ku yi ba, me yasa ba ku aikata ba? Qalu kunna mustadafina fil ard. Sai su dinga cewa ai kun san mu raunana ne a bayan ƙasa, saboda me babu ƙarfin tafiya, jikin ba kwari, sannan kuma a hanya ce ba za mu iya ganewa ba, da hujjoji marasa ƙarfi wanda ba za a karɓe su ba. Qalu, sai su ce da su mala'iku, alam takun ardullahi wasi'atan fatahajaru fiha? Yanzu ƙasar Allah ba ta zama tu alwace ba ta yanda za ku samu ku yi ƙaura a ciki, ku tashi ɗin ku tafi duk inda kuke so don ku je ku miƙe ƙafa, ku yi addinin ku ba tare da wata tsangwama ba. Wa ulaika ma'awahumun nar. To lalle waɗannan Makomar su wuta ce. Kun ga an kama su da laifi, shi yasa suka zamanto 'yan wuta. Da gangan suka yi abin da suka yi. Wasa'at masira, lalle ku ta munana ta zamanto makoma. In dai aka ce makomar ka wuta, to lalle lamari ya riga ya ɓaci. Allah ya kare mu. Allah ya ce illal mustada'afina, sai dai akwai waɗanda ɗin aka yi wa togaciya, aka ɗaga wa ƙafa, su ne raunana minar rijali, na daga ainihin wato mazaje. Idan akwai mazan da yake masu uzuri ne, masu rauni, tabbas an san wannan larura tasu, wanne sa'i da kuma mataye, da masu asali ma da masu raunin ne, kila wata da ciki, kila wata ina, to dama ita sai da namiji. Ko tafiya ce za ta yi ta yi ni da kwana, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ta tafi face tana tare da muharrami wanda zai kula da ita, ko babanta, ko mijinta, ko wanta, ko ƙaninta, to shi zai taimake ki. Ke kina ba a yarda da ke ba ne, ba rashin yarda ba ne, kuma mai laifin dan ba a yarda da ke din ba, taimaka miki za a yi. Yanzu ana kidnapping, to wataƙila inda namiji na mazan ma kina kallo ana kidnapping ɗinsu ya saka kare, to ballantana kuma, to gara a ce kina da wani kya ɗan bijin ƙwari-ƙwari. Sannan wani abu zai iya kamawa na larura, yaya za ki kenan? Wani namijin za ki kira ya taimake ki? Da kina da naki shaƙiƙin muharramin ki ne a kusa, to kin ga baki da matsala. Larura ta zo miki, kin faɗi, waye zai iya sa hannu ya cicciɓe ki? Wannan shine to gata aka yi miki, ke har yanzu baki gane ba. Jikinki na da tsada, jikinki ya fi gwal tsada, to ana ta kare ki, ana kare miki mutuncinki, to ina? To sai ka ji ta ta tafi Dubai, ta tafi China da mijinta ba, shi kuma ko in kula. Tana waya da shi yana jin muryar ƙato, amma yana ke da waya tana friends ɗina ne, eh wai abokanta ne. Ya ce ho ho hi hi hi, shikenan, wai bature ne shi ya ka baji. Wannan rashin kishi ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ya gani a ƙofar aljanna baro baro a rubuta alduyus la yadkhulul janna, wanda duk baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Allah ya kare. Kar ka yadda ka zauna baka kishin iyalinka. Mata ɓoye su aiki, amma kar ka bar ta ta zamanto ballagaza a cikin al'umma. To wannan zai zama maka garari kuma zai zama maka matsala matuƙa sosai da sosai. Eh, saboda haka a rauni irin na mata su ma to suna daga cikin waɗanda shari'a ta ɗaga musu kafa ta wajen wannan ƙaura ko fita ko tafiya yaƙi. Walwildani, da kuma yara ƙanana, mata da yara, na sha faɗa mana su ko yaƙin ake, saboda haka babu damar a taɓa su, kar ku taɓa su. Akwai sauran yanci ka tafi yaƙi ka ce bari ka huce akan mata, mazan sun ƙare ne, ga masu ƙwanji a jiki masu ƙarfi su za ka tara. Amma yanzu ka zo ka ce ka yaƙi mata, to me za a ce? Ce ka dai ji kunya. Don haka ka nemi maza ƙarfafa ka samu kai galaba a kansu. To haka waɗannan yara wanda la yastati'una hila, wanda ba su da wata hikima ko wata dabara da za su dinga yi, wala yahtaduna sabila, Allah ya ce kuma sannan ba sa iya gane hanyar da za su bi domin a tafi ɗin, don kar a je kuma a faɗa wata masifar ta daban. To wannan dalilin shari'a ta karɓa ga waɗannan raunana da aka yi magana. Da haka sai Allah ya ce fa ula'ika, su waɗannan da aka yi magana a kansu aka lissafa, asallahu an ya'fuwa anhum, akwai kyakkyawan fata da tsammanin Allah ya musu afuwa. Wanda asa ta zo alqur'ani, to wannan tabbas ne, insha Allahu Allah zai wa waɗannan mutane afuwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, lalle ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata mai yawan yin afuwa ne ko mai yawan yin gafara ne. Na
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
To adan sai Allah yake cewa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya fita jihadi saboda Allah, aka tafi za a kafsa domin ɗaukaka addinin Allah.
Yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Saboda haka zai sami wato da yawa da dama da kuma yalwa na yanda zai turbutsa hancin abokan gaba. In dai har ka yankura ɗin ka tafi, domin a nan Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari anna man kharaja muhajiran fi sabilillah, cewa duk wanda ya fita yana mai niyyar jihadi saboda Allah, ai li ajali ibadatihi, saboda dalilin bautar ubangiji, wa nasarati dinihi, da kuma samun nasarar addinin sa, thumma mata fi tariqin, sai kuma ta Allah ta kasance masa akan hanya, ma'ana sai Allah ya karɓi rayuwarsa fi tariqi hijratihi, a haka kan hanyar wannan hijira tasa, wa in lam yasil ila daril hijra, ko da bai riski gidan hijirar ba, ma'ana suka bar Makka sun tafi Madina, kafin su karasa sai ta Allah ta kasance, saboda haka sai aka karɓi rayuwar wannan mutumin, to faqad wajaba ajruhu, wannan mutumin ladansa ya riga ya tabbata alallahi ta'ala, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai waffahu kamilan, don haka Allah zai cika masa cikakken lada, ghaira manqusin, ba tare da wata tawaya ba. Wa yaghfiru Allah ta'ala lahu, sannan Allah kuma ya masa gafara, ma kana min taqsir sabiq, dangane da abin da ya tawaya na ragayyar bai samu kaiwa ga abin da yake so ba. Wa yarhamahu, kuma Allah ya masa rahama. Wa yadkhiluhu jannatahu, sannan kuma Allah ya shigar da shi cikin aljannarsa. Maganar ita ce, akwai wani bawan Allah da ake kira Jundub. Lokacin da yake jin wannan bayanin, ina tsammanin a aya ta 97, innal ladzina tawaffatuhumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, to qalu kunna mustad'afina fil ard alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. To a nan tunda a wannan a ƙarshe wala yahtaduna sabila a aya ta 98 kai, sai waɗanda ya zama na cewar ba sa iya gane hanya, to shi ya san hanya amma kuma yana da rauni, girma ya kama shi. Sai ya ce da 'ya'yansa, to yanzu ba maganar uzuri, don haka ku ɗauke ni ku tafi da ni. Suka ɗauko irin akwakun nan suka sa shi a ciki, aka yi mar cali-cali kamar makara, aka ɗauke shi, sai aka nufi Madina da shi. Ku ji ƙarfin irin imani malam nasu. Ya ce shi ya san hanya, da haka ku kama hanya mu tafi. Suka tafi ne musu kwatance, ana yi, ana yi, ana yi, ana cikin tafiya an zo can wani gari Tan'im. Saboda haka sai jiki ya zama na ba daɗi. A ƙarshe dai a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Kun ga ba a riga an je inda za a je ba. A nan ne da ya ga mutuwa zai yi, sai ya ɗauko hannunsa na dama sai ya ɗora a kan na hagu, ya ce, ya Ubangiji, ina yi maka mubaya'a ta hannun annabinka sallallahu alaihi wasallam, wannan damar gare ka, wannan na hagun ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce shi ma ya yi mubaya'a, ya yi cappa. Don haka yana tare da Allah, yana tare da manzon Allah. To an yi haka, da haka kawai sai Allah ya karɓi ransa. To don haka faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa na hijira, tare da cewa bai kai inda ya kamata ya je ba, amma fa alhamdulillah Allah ya karɓi wannan hijira tasa. To a nan kun ga ana son a nuna mana kullum ka zamanto cikin kyakkyawan niyya, kar ka ɗauka ba za ka yi abu ba. Sannan kuma kamar yadda jiya bayani ya gabata, in dai kai ma'abocin alkhairi ne, mai sanyin alheri, kuma kana kan alheri, to ko da rashin lafiya ta zo maka ta hana ka yin abubuwan da ka saba ne yau da gobe, to in Allah ya yarda, musamman fa abubuwa na nafilfili, ba ana magana akan abubuwan da suke na wajibi ba. Wajibi ba za ka bari ka ce a to bari in bari ba za a rubuta min ladan a haka ba. A'a, rashin lafiya na gaya mana ba za ta hana ka yin sallah ba, amma za ta iya hana ka yin azumi, amma kuma za ka rama. Sai dai rashin lafiyar ba ta waraka ba ce, tsufa rashin lafiya ce, to ba za ka iya yi ba. Ko a kana da ciwon yunwa ba za ka warke ba kuma, don dai ba waraka, to wannan an daga maka kafa ka ci gaba da cin abincinka, amma kuma sai ka ciyar. To kun ga wannan ba za ka ce ai dama shekara da shekaru ni fa na riga na saba ina azumi, To ai wannan shekarar da ta zo min, to ta zo min ni ba zan iya ba, don haka Allah zai rubuta min ladan wani. A'a, ba haka shari'a ta ce ba. In har za ka warke, to kaga bayan sallah za ka rama, maganar kana da ladan to wannan bai taso ba. Idan kuma ya zamana cewa a'a, yaran nan da Allah ku yi musu magana. Idan kuma ya zamana cewar tsufan ne, to tun da tsufa ne, to wannan ya riga ya gabata. Kawai abin da za a yi, mutum ya ci gaba da ciyarwa. To kun ga ba maganar ci gaba da yin wannan azumin kenan, lafiya lau. To kun ga ala ayi halin shari'a ta warware mana diyan da za mu yi. To shi wannan bawan Allah haka Allah ya masa, da haka sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To kuma kun ga cewar ai ladansa ya riga ya tabbata. To sai Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ce wa man yakhruj, duk wanda ya fita min baitihi daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai yin jihadi, yana niyyar tafiya jihadi domin Allah kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda hadisin nan na Umar bin al-Khattab, hadisi na farko a cikin Arba'un an-Nawawi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To kun ga muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda hijiran nan ta zamanta ya fita ne saboda Allah da manzansa. To dukkan aiki sai da niyya, abin da ka niyyata shi zaka samu. Wanda ya hijira saboda Allah da manzansa, kamar yadda nan aya ta zo, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, kun ga hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Amma wanda hijirarsa ta kasance dan duniya, to zai same ta. Ya tsaya dan saboda wani dan ciniki ne baya son ya goce mar, ko akwai wani kuɗi, ko akwai wani matsayi, ko akwai wani makami, to sai ya makale bai ba Allah da manzon nasa ba, to zai samu wannan abin da yake nema ya je can, amma ya fa iya ladansa kenan. Ko manufarsa cewa akwai wata da yake son zai aura, ita kuma yanzu bata tafi ba, to sai ya noke, ko kuma ta tafi sai ya bi don wannan dalilin, amma fa bai bi dan saboda Allah da manzon nasa ba. Matar ce yanzu sai ya zama na cewa ta yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam rutabi, sai ta hijira ta ki zama. To shi kuma sai ya ce to yanzu shi niyyarsa tunda dai wannan bayar Allah za ta goce masa, bari ya bi ta daura aure a can. To wannan kuma sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira gare shi. Don haka ladansa wannan mata ce, in ya samu fa ni'ima, in ya rasa babu lada, ba mata ba lada, 2-0. Eh wallahi, kaga ta kance mai masa kenan. Gara kai kyakkyawan niyya, idan Allah ya taimake ka can aka je kuma sai aka dace, to kaga riba biyu kenan. Yanda sauro yake samun dacewa, ya ci za kama raye ya kuka ya tashi, to saboda haka shi sai tashi ya ce wi riba biyu. Yawwa, to kai niyya dan Allah da manzon nasa, kai niyya kuma sai Allah ya taimake ka aka dace, matan nan kuma ta ce sai kai. Ba ga mahaifiyar Anas dan Malik ba, wannan Ummu Sulaim, mata Abu Talha. Ku duba ku gani, shi Abu Talha ya so ya aure ta, kuma dai an yi auren ne, yana santa matuƙar so, amma fa kafiri ne shi kafin ya musulunta. Allah kuma ya masa arziki, akwai wadata. Ya zo ya ce yana ƙaunarta, yana santa. Ta ce wallahi ba abin da za ta ci da kafiri, kai kafiri ne. Ta ce ni ko musulma ce, ina ni ina kai. Sai ya ce duk abin da kike so zan iya baki, idan gwal kike so za a zube miki, idan azurfa kike so za a zube miki. Ta ce wallahi duk ba na son wannan, ba wannan nake nufi ba, ma iyaka arattu, ba wannan ce manufata ba ne. Sai ce faɗi manufarki, me kike so? Ta ce wallahi da zaka musulunta ni shine sadaki na kawai, ka musulunta wannan shine sadaki na. Ya ce wannan kike so? Eh. Sai ce ya yarda, ya karɓi kalmar shahada. Shikenan, ka ji ta inda ya shigo.
To shi yasa ake so dukkaninmu wallahi mu zama masu kyakkyawan kira, kira zuwa ga Allah. Kana aiki, kana aiki da arna, to me kake yi? Baka wa'azi. Me kake yi? Baka shigar da abubuwa. Kwanan nan naga dan wasan kwaikwayon nan malam ya shigo da wani abu na alheri, Baban Chinedu, wanda suke wasan kwaikwayo da su Ibro ɗin nan. Ku bibiye shi yanzu a shafinsa, yanzu ya zo da alherin da za a iya bansa. Wallahi yana nan abubuwa na alheri yana nan yana cashewa arna malam. Kuma duk wanda ya fahimce shi ba wai cashewa ce wai ta muzantawa ba, a'a, ka gane addinin naka ba na gaske ba ne. Ga addinin gaskiya, ka towa addinin gaskiya. Wallahi yana ƙoƙari ƙwarai, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya kamata a mara masa baya. To duk inda ka samu kanka, ka yi ƙoƙarin nusar da wanda bai gane addinin ka bai gane, kuma kar ku rabu sai kai mata yi, kai masa tayi. Yana ganin ka fes fes yana alhaji, kai kai mutum mai kyau fa. Ce eh wallahi, ce ka san wannan addinin namu ne ai shine haka ai. A'a, addini kuma ya aka ce ai ka san muna sallah, ai da sanda muka yi sallar ne yace to sai zuciyar ta yi kyau, shine sai ga fuskata tana kyalli tana haske. Ce ai mu gaba ɗaya mu ka san mu a hannun Allah muke, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana, kana shigowa kai ma yanzu an roƙa maka. To ka gan kai sa yanzu ya faɗo, yaya kai nan dan namijin aiki. Amma kulab ɗin ku ɗaya, duk kun ƙare football ɗin ku gaba ɗaya yau kai da shi, sai dai kawai ana ema ema, eh ema ya ne, ema yana na tafi coci, kuma ka bar shi ya ci gaba da zuwa coci, ai ba kai ƙoƙari ba. Haka kun san akwai ƙasashen da abokanan zaman nasu wai suna taya sai yin azumin nan fa da muke. Na taɓa ganin kissar wata mata wacce duk shekara idan aka zo yin azumi sai ta taya musulmai, abokananta musulmai da ƙawayenta, ta ce kawai taya su take. To kaga wannan kaɗan ya rage a can ko hannunta ce zo mu ce ɗan zo ki ji mana, tana biyowa sai ka zaunar da ita a wuri mai kyau, to sai ka fara zabga mata wa'azi malam. Don Allah ya so ta da shiriya, yanzu nan za ta faɗo hannu. Kun ga shiriya ta samu. To kai ba ƙaramin nasara kai ba wallahi, saboda mutum da ya shirya a hannunka, wanda Allah ya ce ya fi a baka jajayen raƙuma. Wannan jajayen raƙuman su ne mafiya tsadar dabbobi ko abin hawa a lokacin jahiliya ko lokacin Larabawa, to su suke ji da su. To shi yasa malamai suke kwatanta su da abin hawa mafi tsada yanzu mu da muke da su. Kaga irin su Lexus ɗin nan, su Prado nan, waɗannan jifa-jifa manya-manya wanda su ne za ka ga manyan mutane na hawa, kuma ce bullet proof ne, in ba yin harbi ba za su fasa motar ba. To kai aka ce ya fi a baka irin wannan motocin, in ji manzon Allah. Ka zauna har yanzu ba wanda ya ka taɓa sha sai ashhadu, yana ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah. A me kake jira? Ka bar masu wa'azin maguza suna ta tafiya, baka taɓa bin su ba, baka taɓa zuwa ba, da fa sauran ka ba har yanzu. Yanzu ba yaƙi ake ba, amma fa akwai wani jihadin, jihadin tafiya a je a yi wa'azi. Ka tafi NYSC camp ɗinku guda, ga ku zaune da arna, me kai na ƙoƙarin wa'azantar da su? Kuna training a wurare daban-daban, me kai na wa'azantarwa? Ko ha kurin kai tun da ruwa ta sha shi kenan, sai ka je na a'a bayan an ce kowa addinin da yake so. Wannan ba dokar ƙasa ce ta faɗa ba. Kai dokar ƙasa a wajen ka ai larura ce, ai dan bayan da muka iya ne demokaradiyyar muka rabe kawai. Amma mu musulunci muka sani, ko musulunci muke so, kuma shi muke yi. Kuma har gobe itiqadin ka ya zama a zuciyarka ba ka jin wata doka tana da tasiri a zuciyarka in ba musulunci ba. Kuma sannan a hankali kana da fata, kana da buri, Allah ya kai mu lokacin da za a ce shari'ar musulunci ta tabbata. Ka riƙe wannan a ranka har Allah ya ɗauki rayuwarka, amma kar ka bari a zo ɗaukar ranka ba niyyar jihadi, ba ƙoƙari na jihadi, kawai ka miƙe ƙafa haka, abin da kake so kai kuɗi su zo, muƙami ya zo, mulki ya zo, ko muƙamin ma ya daɗa rikitar da kai, maimakon ka saitu a ci gaba da ganin ka na Allah, kuma sai a ganka ka burkice. To me amfanin wannan? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ya zama da ka ɗarsa wa ranka cewa ga alherin. To da haka duk wanda ya fita, fitar ta zamanto dan Allah da manzon Allah ne, thumma yudrikul maut, sannan kuma sai mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah. Hakika wannan ladansa ya afku a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mai yawan gafara ne ko mai yawan jan kai ne. Na mu je gaba.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Na'am.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
To sannan sai Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuka kama hanya kuna tafiya a bayan ƙasa, kuna musafirin, wato kuna tafiya a bayan ƙasa, to fa laysa alaikum junahun. Allah ya ce babu laifi gare ku an taqsuru min salati, ku tawaye sallah, ku rage wannan sallar, ma'ana ku yi kasaru, shine an taqsiru, ku yi kasaru. Azahar ce ta kama ka, matafi ne kai, to kar kai raka'a huɗu, yanzu an baka dama yi ƙwaya biyu kai sallama. Wannan biyun da kai ta dawo matsayin huɗu, amma kuma biyu kai. Idan la'asar ta kama, saboda haka kai biyu, an yafe maka biyan, kai sallama, ka ci gaba da tafiyarka. Idan sallar isha'i ce, ita ma huɗu ce, to aka ce tawaye ta, rage ta, gutsire ta, yi biyu, saboda haka ka haƙura da biyan, tana nan a matsayin guda hudunta. Amma da asuba da magariba, wannan dama ai duk kaɗan kaɗan ne, to cike ba a yi wa asuba ƙasaru, ba a yi wa magariba ƙasaru. Amma wannan sallah mai ruba'iyya, mai rakawoyi guda huɗu, to waɗannan duk ka mai da su biyu biyu saboda kana cikin halin tafiya. Amma wannan karatun yana da kyau mu koma karatunmu na soro, mu koma inda duk aka gudun nan, mu koma inda ba a son nan, mu je karatun yana can wurin. An gane? Yawwa, littattafan fiƙihu nake nufi. Wannan littattafan fiƙihu duk sun yi bayani, ka gane wai shin wace irin tafiya ce ake wa ƙasaro. Idan tafiyar saɓon Allah ce, yanzu ba za ka yi ƙasar ba. Yanzu sai aka shirya wani gambali. Me gambalin ne? Caca. An shirya muku wani katafaren caca, sai aka ce a Lagos za a yi. Ko kama hanya kuka hau mota kun tafi caca. Yanzu ba ku ba ƙasaru, saboda za ku saɓon Allah za ku. An gane? Saɓon Allah ne jama'a. Idan aka ce yanzu an shirya za a tafi ne a je a yi wani taro don a ga waye yake iya shanye kwalba 10 take ta giya a lokaci ɗaya ba tare kuma da ya girgiza ba. To wannan mai sunansa shi ma jama'a saɓon Allah ne ko? To ai ka san sai kai ta ganin wasu abubuwa na shakiyanci wallahi bala. Yanzu ran nan wani abu na gani a wajen tura ne fa yan bashi. Abin yana ga bai zo mana nan ba, Allah ya sa kar ya zo. Kawai abin da za a yi wai gasa ce ta wannan ranar ake yin ta, sai wanda yake iya lasar hammata. Ka lashe hammatar wani ba tare da kayi amai ko kayi kaki ko ka tofar da yawu ba. Kawai za ka samu kuɗi. Wala malam sai mutum ya miƙe maka hammatarsa kawai gaya ma wani ka ganta kana kallon ta yadda ka san sheƙar tsuntsu buzu buzu, sai ka ga mutum ya zo ya daro harshe mala shi kenan. To kaga wani yana ha sai dai ka yawak, to bai ci ba, ya yi amai, ya yi amai. Da wani shirme da na gani shi ma wajen turawan ne, shi kuma barkono ne za a ka aje, ka ci barkono da wani adadi kuma na adadin wani minti. Saboda haka amma fa ba shan ruwa, kai ba za ka sha ruwa ba, kuma kai ba za ka yi kaki ba, kai ba za ka yi amai ba, ka zauna lafiya. In ka zauna lafiya baka motsa ba to shikenan ka ci gasa. Amma ka ganka gaba ɗaya ka kiɗime, To matsala wallahi malam, sai dai kaga mutum ya buɗe baki na wannan iskar ita ce yake dan fifita cikin bakin. To wannan ba musiba bace haka kula da ka ɗauki ayar da Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku kai hannayenku cikin halaka, to ka kori wannan gasar, ba ta da wani amfani saboda hanyar halaka ce. Sannan wannan hanyar ta halaka kuma za ta iya kai ka ga rasa ranka gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima, Allah jin kanku yake ba. To sai ka ga mutum ya je wai ya shiga irin waɗannan gasoshin. To gasa in dai ta haramce ko kuma aka sa wani abu caca, to tafiya ta gama ka, to ba kai ba wannan. Ko ku ya zama na cewar yanzu a harkar social media nan sai ka ji mutum ya haɗu da wata budurwa da yake so ko ta bazawara, to tana Kogi yana Kano, kuma aka ƙulla kuma zina ce, saboda haka zai tafi ko za ta zo akan hanya. Yanzu sai direba ya tsaya za a yi sallah a zahar la'asar ta kama shi, to malam babu kai a cikin ƙasaru saboda zina za ka. Ko ita da ta taho sai lokacin sallah yayi, da haka wai za ta yi ƙasaru. Hajiya ba ki a cikin lissafin masu ƙasaru, cika sallarki, saboda me? Fasadi za ki taho. Wannan kusan wannan. Amma wanda tafiyarsa ta Allah ce, ya tafi fatauci, ya tafi kasuwanci, ya tafi zumunci, ya tafi dubiya, an gane? A to wannan kai alhamdulillah an rage ma sallah. Kuma in kai ragayyan nan har wani daɗi za ka ji. Kuma an tsara maka ka janyo la'asar zuwa lokacin azahar ka haɗe su, ka yi biyu ba huɗu ba, to ita tafiya yanzu baka da matsalar komai, ya halatta. Kana iya bari ka jinkirta azahar ɗin sai la'asar ɗin ta taho, sai ka haɗe da azahar da la'asar, lafiya lau, an sauƙaƙa maka. Shi mai tafiya baya son tsaye-tsaye, domin da ya fara tsaye-tsaye tafiya sai ta lalace, kuma ga gajiya, kuma qit'atul min al'azab, yanki ce daga azaba. In dai har aka ce ma tafiya zaka ji babu da Allah Allah kake ballantana ma mu dan Najeriya irin wannan lokacin. Ka ga in yawo hanya bai da kwanciyar hankali sai ya je inda zashi. To yanzu sai a zo a ce raka'a huɗu. Allah ji kan wani malamin mu ya ce shi sun yi tafiya sai ya bi wani kasarin ce, amma fa da aka tashi ya ce shiru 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 shiru, wai ashe kawai liman malam ya samu wata ko bakara ce ya ɗauko ta kawai dinga surfa musu karatu malam. Aka gama ya ce to yanzu wannan ina dalili? Ya ce kai an ce mu ƙasar Allah ya ba mu sauƙi, kai kuma ka hana mu sauƙi, ka yi biyan amma fa mun ji a jikinmu. Ka gani? To ko kiyamun laila ce ai kaga sai haka. To so ake a yi a gama hankalin mutane a kwance, ku kama hanya ku yi tafiya sai ku samu nutsuwa. To amma wuri ne yanzu babu tabbas, za ku tsaya kuna dube-dube, kuna tunani sun taho ko ba su taho ba, an ji an kyara musu ko kuwa, saboda babu bala'i yanzu kamar informa. Ka zo ka tsaya wajen mutum kamar mutumin arziki, amma ya koma yana nuna kamar taimakon ku zai yi, to amma fa yana ɗaukar waya ne ko yana sanarwa ko yana rubutawa, yana gaya musu cewa idan kuka zo daidai wuri kaza za ku tarar da kaza da kaza. Kai jama'a, dan Najeriya lalacewarsa ba ta kai ya zama abin da ya zama yanzu wallahi. Wallahi akwai wahalar rayuwa wadda muka dinga nasiha shugabanni su ji tsoron Allah. Amma a tare da haka yanda addini yake a nan, kun ga ko ƙasashe irin na Saudiya wallahi suka zo nan sha'awar mu suke ba. Kuma idan muka je can ba ku ga yadda suke janjana mana ba. Za ka samu halƙoƙi na karatun Alƙur'ani a cikin haramin Makka da Madina, amma da wahala wannan halkar yanzu ba umara ake tafiya ba, wallahi kawai zuwa za ka yi ka je ka zauna wajen su, sai ka rijista da su, da'ira ce za su yi, ana koyar da karatun Alƙur'ani. Amma da sun ji sautin ɗan Najeriya da yadda yake karatun Alƙur'ani sai su cika da mamaki. Kai ga ka baki, yaren nan ba naka ba ne, amma gashi yana irin yaren su, wanda su yanzu da Hausa ne idan ka zo ka ce bari ka koya musu yadda za su yi, ba za su iya ba. Baiwa fa Allah ya mana mala. Wallahi sai ya ga can an yi bikin karrama Bahaushe, An sa masa alkyabba, an karo ne an ɗora masa, an kawo alƙur'ani an bashi, an kawo ta kyauta an bashi. Saboda me? Ya yi fice, abinda aka nemi a haddace a wurin duk ya haddace. Ya haddace. Kana zaune ba kana karatu alƙur'ani, za ka ga balarabe ya zo ya dafa ka. Sai ya nemi da farko ya ɗan rena ma hankali ne. Shi gani yake anya karatun nan kana yi kuwa ka iya. Sai ya raɓe ka yaya a min ainihin ya haji shi min Nigeria, masha Allah, marhaba. To daga Najeriya kake? Eh, to sanda zuwa, sanda zuwa. Ce to kuma kana iya karanta alqur'ana? Ya ga fa qur'ani a hannun gaba tun dazu, kuma sai da ya kare ma kal amala zai tambaye ka ko ka iya karantawa? In ka ce sai ce karanta mu. Da ka fara sai ce tsaya tsaya tsaya, sai ya buɗo maka wani wuri da hannunsa, sai ya ce to nan ba. Sai ya ji ka iya, to wallahi ka zama abokinsa. Daga nan zai dinga neman labari a wajenka. Yanzu ku a Najeriya ƙasar ku ƙasar musulunci ce ko ƙasar ku yaya? Duk sai ya ta maka wannan zantuttuka, to ka ba shi sha'awa. Kuma zai baka labari, in ba za ku rabu sai kun yi hoto da wannan. To Allah ya mana wannan baiwar, aka zo wallahi sha'awar mu ake. To jama'a, za mu dinga tsiyata kanmu? Nan an yi wani lokaci da masu laifin nan suka dinga haɗa kai da direbobi. Ina irin motar nan Sharon? To sai a sai Sharon, misali tana miliyan 2, to sai a baka kai direba, sai a ce abinda ake so da kai, ka yi sawu biyu ko uku na fasinjoji, ka kawo kidnappers, ka tafi da mota, an bar maka ita, kai ka gama aikinka. Sai direba ya lodi, da ya je wurin da zai janyo waɗancan mutanen, sai ya tsaye da motar sana, a yi ta kin banza, kiki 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 kiki, ya a ɗaga kan mota a duba, a yi ta leƙe-leƙe, mota ta lalace. Nan sai ya ta ɗaga waya kamar yana kiran makanikai. To amma fa ya gaya kidnappers, motar nan wuri kaza ga mu nan, shikenan. Kawai da kun zo sai a tattare ku da ku da direba da kowa, sai a danna daji da ku. Da an fara shiga daji, kai direba sai ka zame, sai ka fita a guje, shikenan, kici kici, to zai zo da motarsa, ko kuma kun zama nama. To yanzu an sai motar miliyan 2 ko ta miliyan 5, yanzu an baka, an je an ce mutanen nan ka ɗebo mutum 10 a Sharon, yanzu sai aka ce kowa miliyan 10 10. Wa ya ci riba? Su bayan dajin da su suka ci riba. Shi kuma da yake sakar rai ne, shi yana ganin yanzu ya samu hanyar arziki. Gobe sai ya sake dawowa, sai ya ƙara ɗiba ya kai musu, jibi ya ɗiba ya kai. To daga nan kuma shi kenan mota ta zama tasa. Har fa sai da security aka gano wannan abin, kuma aka ankarar, har aka dinga taro da shugabannin tasha, ana ankarar da su, ana nuna musu illar wannan abin ba. To yaushe sai ka zama informer? Akwai sanda na ga wasu mata, ita mata ana tambayar ta nawa aka baki da kika yi wannan abin, ta ce 15,000 aka ce za a bata, amma ma 5,000 aka bata a ƙarshe. An je an karɓi ko miliyan nawa ne, amma wallahi wai an bata 5,000, wai an ce daga baya za a cika mata 15,000. Ba kwa tunani idan yanzu aka kama naku ya za ku yi? In aka kama ɗanki ya za ki yi? Masifa ce, masifa ce. Kamata ya yi la'akari da yadda Allah ya taimake mu, ya ɗaukake mu, muna kan addini, muna cikin addini. To wannan gatan da a ƙasashen duniya ake ganin mu zaka ƙwarai malam, ga mu da basira, ga mu da wane ne, in ban da gurɓataccen shugabanci da muka dinga samu malam, wallahi da yanzu ɗan Najeriya ya wuce nan. Ka duba gani fa, yanzu yaro yana zaune zai zo ya yi mota ta kwali ko ta langa-langa, kuma ya sa mata inji ya yi komai, kuma ga tana tafiya, ya yi maka jirgi, ya ga jirgin yana tashi. Amma sai kai ta cigiya, ina gwamnati ta nemo wannan yaron ta taimake shi? Yanzu da an nemo shi aka tsare shi, to sai a bashi wasu yaran da zai ci gaba da rena. Kuna kallon da security fa za su kamo yaro cikin 'yan harkar wannan 'yan ta'addan, wallahi ka ga yadda yaro yake buɗe bindiga ya mata kaca-kaca, kuma ya mai da ita ya gyara ta tsaf lafiya lau. Yaro ɗan shekara 10 sha. Wannan duk ina yake? Duk sai a yi ƙoƙari shugabanninmu ya zama na a ce ana da wani tsari, duk yaro mai ƙwaƙwalwa to kar ku bashi.
Kar ku bashi. Wannan su ake kira 'yan baiwa. 'Yan baiwa a fannin da ya fi ƙwarewa, to ku zo ku sake ƙwarar da shi, sai kuma ya zame muku wani alheri, ku riƙe shi. Jami'a za ku kai shi, ku kai shi jami'a, ku tara masa ɗalibai ya dinga koyar da su. A wani agency za ku sama masa, ku samar masa, sai ya zama ne yanzu kun yi kamfin ɗin shi, a hannunku yake. To ɗan ta'adda ba zai amfani da shi ba. To mu kawai sai a bari kawai shi kenan, mutum sai ya ƙware, sai kuma a bar shi sakaka. Don ko bai sakaka sai zai muku barna. Allah ya kyauta. To kun ga bai kamata ba. To muna magana akan kasaru, ita sallar da za a yi wa wannan ragin idan ya zama na tafiya ta kama mutum, sallah mai raka huɗu. To ina mana magana mu koma soro mu yi karatun fiqihu, za mu ga adadin tafiyar da ta kamata. Tare da cewa hadisi ya nuna duk tafiya, in dai sunan tafiya tafiya, ka bar gidanka, suka ce ko wujil zaka, idan aka zo gidanka yanzu aka yi tambaya ina wane, me za a ce? Ya yi tafiya. To in dai an ce ya yi tafiya, suka ce to ƙasar ta kama ka, kai ƙasar ka. Amma yanzu sai ya tashi sai ya ce ya tafi, bari ya je ƙofar Waika misali. Yanzu a ce ya yi tafiya, ya tafi unguwa, masha Allah. To tun da unguwa ku ya tafi, ai shi yasa matan da suka dinga kin yin azumi wai saboda wai sun tafi kasuwar Ƙofar Wambai ko sun tafi ta Sabon Gari, ce yanzu ke ina tunanin ke yake? Dan kawai Allah ya riga ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda zai kasance mara lafiya ko matafiyi ne, ita kawai sai ta sa kanta dan da za ta Sabon Gari, yanzu ita matafiya ce, da haka sai ta ajiye azumi. Wallahi tallahi kin ji a kanki matsala. Akwai azumi kwalele a kanki, kuma ki je ki taski bari kina neman tuba wajen Allah. Kin sha da gangan a watan Ramadan, kuma wannan azumin da zaki rama ba zai kai darajar wannan da kika bari ba, ba zai kai ba, in ma Allah ya karɓa kenan ko. To da gangan ne. To wannan karatun fiqhun duk da muka bari shine matsala. Idan muka je, to kun ga a fiqhu akwai adadin mil 84 ne nake jin ko, wanda yake idan ka fita kai haka, to don haka za ka yi kasaru. To ala halin dai mu yi karatu don mu gane wannan. To idan mutum ya fita yana musafiran, yana mai tafiya, da rabai za da rabtan fil ardi, idan kuka fita kuka yi tafiya a bayan ƙasa, alaysa alaikum junahun, Allah ya ce babu laifi a gare ku, an taksuru min as-salah, ku gajarce sallah. In khiftum, idan kun jin tsoron an yaftinakum alladhina kafaru, afkawar wato kada waɗanda suka kafirta su zo su rufta muku, kun zo kawai ba ku sani ba, a to ku yi sallar ku, ku yi tafiyar ku. Innal kafirina, hakika su kafirai, Allah ya ce kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance masu mabayyaniyar adawa ne, ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku, ba sa son abin nan ɗin ku. To wannan saboda kun ga akwai tsoro, idan suka zo suna sallan nan raka'a huɗu ce, ba mamaki kafin su gama waɗannan kafiran sai su zo sai su yi galaba a kansu. To ba a son su yi galaba nan a kansu, ko musulman ko ake son ku yi galaba. To da haka babu laifi ku gajarce wannan sallar, maimakon guda huɗu da za a yi, to shikenan sai a yi guda biyu kuma ta yi. Na mu je gaba.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To duk inda lokacin da sallah ta ritsa da mutum, to ba makawa sai ka yi sallah. Sallah dole ce. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita aba ce ta wajibi ta dole, kuma wadda take da ƙayyadajjen lokaci. To a nan ana son a bayyana mana, ko da kuna cikin tsoro, kuna cikin firgici, dole sai ka yi sallah. Ko yaƙi ake, ko yaƙi ake, ba za ka bar sallah ba. Idan ko yaƙi ake, ya za ka ce bal ce ta hana mu sallah? Ya za ka ce ni azumin nan ne ya hana ni sallah saboda jikina duk ya mutu? Sai ka tarar da shi da rana a zaune, ya jiƙa kan, ya ƙara jiƙa kan. In ka ce masa sallah, sai ya ce wace sallar? Ce ya yi ta anjima. Ce wallahi shi ba zai iya tashi ba. In mutuwa ta ratsa da kai, ana bin ka sallah. Idan lokacin ta ya wuce, saboda haka ka aikata laifi da kai wannan. Allah ce wai za kunta fihim, idan ka kasance a cikin su. Wannan magana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wa wannan Allah tabaraka wa ta'ala yake yin ta tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To idan kana tare da su, fa aqamta lahumus sala, ka tsayar musu da sallah, faltaqum ta'ifatun minkum ma'ak, sai wata ƙungiya ko wata jama'a ta zo ta kasance tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, amma fa kar su ajiye makamansu. Ya zama da kuna sallar kuna cikin shiri, bindigogin ku na hannu. Wannan sallar fa yanzu har da sojoji ko banda soja? Marmari daga nesa ce ga rawa ga yaƙi. To shi kullum a yaƙi yake dama. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata sojojinmu wajibi ne su sani. Irin task force da ake yi wanda za ku shiga daji domin murƙushewa, to lallai lokacin sallah yayi, to kar a fasa sallah. Wannan ayar tana koyar da mu yanda za a yi sallar filin daga. Liman zai shiga gaba, sai wasu jama'ar, ba gaba ɗaya ba. Idan kuka taho gaba ɗayan ku, ai ba ku yi dabara ba. Ku duba yadda Alƙur'ani yake koyar da mu dabarar yaƙi. Ka zo ka ce kai wai kai kake da dabarar yaƙi, wai dabarar yaƙi tuni ga dabarar yaƙi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aya take sauka ga wahayi, saboda haka an yi bayanin ga yadda ake. To kar ku taho gaba ɗaya. Idan kuka taho gaba ɗaya kuka ce sallah kuke yi, kun ga su kuma sai su taho sai su rufe muku, kuma sai su gama da ku duk ku kare gaba ɗaya. To amma sai a rabu, wasu su tsare, waɗannan sai su zo sai su bi liman. To sai ya raka ɗaya tare da su. Idan ya raka ɗaya tare da su, su sai su tashi sai su tafi. Waɗancan su kuma sai su taho, saboda haka sai su zo sai su bi su can sai su tsare. Amma su ma wannan da suke bin sallar, kowa da shirinsa, bindiga na hannunka tana kan kunama, da ka ji ar saki kunama, kar ka zama soko ka ce ai saboda sallah nake kawai. Sai ka gani ka ga mutum ya zo ya ajiye bindiga a gabansa. Ya kana da kaki za ka zo ka ajiye bindiga a gabanka? Idan wani kai sujjada ya zuro hannu fa ya zare ta ya bayar da ita. Dan nan mun sallah a wani masallaci da wani dan sanda, daga ya zo ya ajiye, na ce wannan nan dai ba yaƙin ake ba, amma kuma yan ta'adda ai suna nan, yan ta'adda suna nan. Gara ka matsa can kusa da liman sai ka ajiye kayarka kusa da liman, kuma kana yi kana lura da abin. Amma wani in ya zo, tunda na ga jan kyalle, jan kyalle yalla baya ita ce a farko muguwa ce ko, to ita ce ka ganta ka gudu. In kuma ka tsaya ta same ka, wannan laifin waye? Laifin ka ne. Yawwa. To ai hattara, shari'a ma ta addini ta musulunci ba ta yadda kai sakaci ba. To aka zo a haka za a yi wannan sallar har a sallame. Wannan ma karatun yana nan a cikin littattafanmu na fiqihu ta yadda ake yin sallah. Kuma sallar filin daga tana nan kashi da kashi da kashi, malamai fiqihu sun fiffitar da ita ta yadda dai za a samu babu makawa sai kun yi sallah.
Dan ana yaki, wallahi ba za ku ci ba za ku sallah ba, ko ya taran cabe kuwa. Amma an baka dabara, an baka hikima, kar kuma ku bari abokan gaba su cin muku. Saboda haka ku da kuke bin sallah tare da liman, ku zama wa khuzu aslihatakum, ku riki makamanku, inji Allah. Sannan waɗancan su ma sun tafi sun tsare ku, to kuma kaga su ma sun tsare, ga su suna da wannan makaman a hannu. To anan shine idan muka lura da waɗannan ayata ne, yace ba'daha, bayan su, faqad bayyana salatul khawfi, ai an bayyana mana yadda sallar tsoro take, ita ce waccan da aka ce a samu ƙasar ko. To wa suratiha, da kuma surata, an ya qasmul jaysh qismaini. To anan sai kuma a raba rundunar yaƙi gida biyu. Wa yakifuna tijahil adu, sai waɗanda za su tsaya suna kallon abokanan gaba, to su tare. Wa yatil qismul ladhi kana waqifan, to kuma sai ɓangaren da su kuma wannan kashin da zai zo suna tsaye, to saboda haka su kuma kun ga za su bi sallah. Bai salli bihim al-imamu, sai liman sai ya salla tare da su wannan alqa'idu raka'a, sai ya abin nan ya zauna raka'a ɗaya tare da su. Su kun ga an gama da su, sai su tashi sai su tafi, waɗancan kuma sai su tafi. Wa ya ati qismul abin nan za su tashi sai su ciko. Idan suka ciko wannan tasan, to su sai su tafi, sai kuma waɗancan sai su zo. Su ma kun ga liman zai ƙarasa ɗaya tare da su, su kuma sai su tashi sai su ciko. Daga nan sai liman sai ya sallama, shikenan. Da haka kun ga yanzu an riga an yi sallah kenan, kowa ya samu yanzu ya yi. To idan aka yi wannan, kun ga alhamdulillah an samu cikar wannan abun. Sannan makamai ba ku watsar da makamanku ba, kuna riƙe da makamanku. To sai ce fa'iza sajadu, idan suka yi sujada, falyakunu min wara'ikum, to ya zama da cewa wannan ɗaya ɓangaren suna nan a bayanku. Ba ka tafi ka ɗora kai sujada, kuma abokin gaba ya zo ya ce kar ka ɗago, kar ka ɗago, da za ka yi? Ai ta ritsa da kai. Yawwa, to shine ba a so. Wata rana nan a Dakata, na ji wani ɗan yajin aiki aka yi na ma'aikata a wani kamfani nan yamma da bus stop na Dakata. Kun ga akwai wani bawan Allah da yawa ma duk an san shi. To nan sai 'yan sanda suka yi irin fafaran nan, suka yi kora da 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 nan, su kuma sun tada sallah. Dan ka ce me wannan dai, shi ma liman to ya ga ana gudu an zo an wuce shi, ya ga shi ma ba zai tsaya ba. Liman yana gaba, saboda haka kawai su ma masu bi sai suka bi shi a guje malam. Daga nan kawai sai sallah ta wargaje, ta lalace. To duk da dai wannan ba filin yaƙi ba ne, amma da sai ku yi dabara tun wannan lokacin, ku za mutum biyu uku waɗanda za su ɗan kewaye su yi ɗan hikima su tsare ku, sun tsare ku. Duk sanda aka zo da sallar tsoro da sallar yaƙi, ga ta nan dai zai bayyana ta kawai gari ba lafiya da matsala, to ga duk ga yanda za ku, yanda za ku. Kuma haka idan akwai kafiyu aka ce yanzu kar a fita, wallahi kar ka daki ƙirji kana haba mu za a hana sallah, ka zauna a gida kai sallah. Doka ce yanzu akwai wani abu na ta'addanci, sai aka ce an zubo soja ko 'yan sanda, kar wanda ya kuskure ya fito, to kar ka fito, kar ka fito, ka kama hanya ka yi zaman ka a gida ka yi sallar ka. Idan an samu nutsuwa ka yi an fito, to ka fito. Kana ji fa tatsuniya ce ma fa, ko ya ce menene in na ji kaya kaya ko ya ce sai in noke. To duk inda ka ji kaya kaya ka noke, kar ka fito, kar a ganka, kar a kama ka. Amma ba burgiya bace, saboda haka shikenan sai ka fito. Akwai sanda ina jin nan ma aka sa wani kafi din, wai wasu suna zama da magarba, suka ce su sallar magarba su wallahi ba su daina yin kayan su da isha ba, sai sun yasu tafi. Shida sojoji aka fantsamo su suka zo, ana zuwa wallahi suka samu sojoji masu mutunci, ka zo suka yi musu sallama, yaya muka gan ku a nan ba kusan da kafiyo? Eh, da kafiyo mana. Shi liman ma ya mai da hannayensa ba ya wata miƙa kawai. Ci a to kuma ba za ku tashi ku tafi ba? Malam mu fa sai mun yi sallar isha muke tashi, ba wanda ya sai tashe mu daga nan. To shi jagoran yan sojoji sai ce to shikenan yanzu ba za ku tashi ba? Ya ce to ku yi zaman ku. Can dai da aka juya aka juya malam sai ga dorina. Wallahi malam ana shimfiɗa liman ake mat ɗaya Bai motsa bai shanye, aka yi biyu ya shanye, ta uku ai liman sai ya ɗau hanya. Kafin ka ce mai wannan kowa ya tashi. Wallahi kowa ya zira ne ya gudu. To a to nan ne kai da aka yi maka mutunci ma da aka zo aka same ka aka ce assalamu alaikum, ko ɓarawo ya shiga gidanka gaji da sallama, an ce sabon salo ne wannan. A'a, ƙwarai kuwa, ai ya zo da aminci mala, ya zo da aminci. Zaman lafiya aka nema da kai, to kawai sai ka ce ku yi haƙuri mun tashi, ai mun ɗauka za mu iya yin sallar mu ne. Ce ba ku san garin ba lafiya ba, gara ku tafi gida. Sun taimake ku gudun kada ku kanku a cutar da ku ne. A kurin wallahi kai in ma ga abu mudu kullum yana gaya mana fa, wallahi kar ka tsaya. Amma ga mutum yana tankaho yana cewa shi billahi allazi bana tsoron su, ba ka tsoron su. Ai sai na ba da labarin wasu 'yan sanda, 'yan daba ne suka addabi gari unguwa. Ya fito bayan Allah ya shimfiɗa tabarma da fulansa da botarsa, yana kishingiɗe, kowa bai yana gudu, 'yan sanda sun shigo, amma Allah ya ki tashi mutumin nan. Wai shi taka masa ƙofar gidansa yake, kuma akan shimfiɗa yake. 'Yan sanda suka zo, malam ba ga ana gudu ba? Ya ce to mene? Ce to in ma dai ba kai koyi ba, tashi ka shiga gida mana. Ya ce wallahi ba zai tashi ba. Ce kana ganin yanzu muka je gaba za ka kare kanka? Ya ce eh, zai kare kansa. Ce to tashi mutum. Kun san akwai masu taurin kan tsiya. Sai suka ce to na ɗau tabar maka da fulan da butar. Ya naɗe ya ɗiba ya tafi. Suna zuwa police station shikenan. Dan sanda ya sara mai gidansa akan kanta. Ya ce wane yaya ne? Ya ce ai ɓarawan tabarma da buta na kamo. Ya ce billahi da ya daka masa tsaye, ka rufe mana baki. Sai shigo na ɓarayin banza ɓarayin gobe, zube mana kayan gana wurin. To yin saboda Allah, mutumin da ya zo da kai a mutunci, yaya ce ku yi haƙuri, tashi ka shiga. Ai wannan koyar da hankali ne. Goban ka ga abun gudu, musulunci wallahi bai ce ka tsaya ba. Amma ga wata yana watan ƙaho, ni ba na tsoron kwa sai Allah nake tsoro. To Allah ya ce akwai tsoro na ɗabi'a ne. In ka ga biyar ba kana jin tsoro ba, in ka kadan gare ba kana tsoro ba. To wannan ba shi ake nufi ba da aka ce kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Jama'a, ina fatan mun gane. Ha, ai baka ce lokaci yayi ba. Mu ƙara? To mun gama? Sai ba ƙarasa ayar ba.
Za a sake.
To Allah ya sa mu kai gobe. To mun kai gobe sun ce a ƙarasa, sai a yi haƙuri ko? Da? Au ya danne? Shi can shi ta shafa. Mu nan ba mu danna samu ba. To abinda na faɗa daidai da ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.